بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين شادوا الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda wannan zaure alkawarin bin diddigin tarihin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato Sayyidi Yesu Almasih, da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da inda suka haɗu da yadda aka samu bambanci kaɗan. To, idan ba mu manta ba, wancan darasi na biyu wadda muka yi, mun zo daidai da'awa ta Yesu Almasih, wato Sayyidi Yesu Almasih alaihi salam, a inda ya fara magana, mabuɗar maganarsa a duniya, tare da wasu harsasai guda 13 na addininsa. Wannan harsashe guda 13 su ne harsashen addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato Sayyidi Yesu Almasih. Da farko dai, abin da ya fara gaya wa duniya shine inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Ya faɗi wannan kalma a wata daula wacce take cewa ba Allah. Saboda haka farkon da'awansa ya ce, inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Na biyu shine ataniyal kitaba, Allah ɗin ya bani littafi, shari'a wadda zan ɗoru a kanta, wacce za ta gudanar da rayuwata tsakanina da mahaliccina da kuma tsakanina da al'ummata, wacce kuma da ita ce al'ummata za su samu tsira a wajen Allah. Saboda haka na uku, ja'alani nabiyyan, Allah ya sanya ni, ni annabi. Na huɗu, waj'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni ina da albarka a duk inda nake. Sannan na huɗu, na biyar, wa ausani bis salat, ya min wasici na yi sallah, wa zakat, na kuma ba da zakka, ma dumtu hayyan, matuƙar idan ina raye. Na bakwai, barran bi walidati, ya sanya ni mai bin mahaifiyata, walam yaj'al li jabbaran shaqiya. Sannan na takwas, wassalamu alayya yawma wulidtu, Allah ya min aminci ranan da aka haife ni. Abinda wannan kalma take nufi, Allah maɗaukakin sarki shi ke kawowa kowane halitta duniya, shi ke samar da kowane halitta. Wa yawma amutu, sannan ranan da zan mutu. Wannan yana tabbatar da tauhidin cewa Allah maɗaukakin sarki shi ke matarwa. Wa yawma ub'asu hayya, da kuma ranan da Allah zai tashe ni ina raye. Na 10 shine Allah maɗaukakin sarki, Annabi Isa yana tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama. To, wayannan ginshiƙai guda 10, sai ya ci gaba da cewa, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Haza siratu mustaqim, wannan kuma ita ce hanya madaidaiciya. Sannan can inda Allah ya tabbatar da kaddara, wato idan muka ɗauko ginshiƙai guda 13, za ka ga da musulman duniya da kiristocin duniya sun daidaita akan wannan abubuwa guda 13. Dukkan kiristan duniya ya yarda da cewa shi bawan Allah ne, Allah shi ya halicce shi. Na farko kenan. Na biyu, Dukkan Kiristan duniya ya yarda da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littattafai. Na uku, kowane irin Kirista a duniya ya yarda da cewa Allah ya saukar da annabawa, ya turo annabawa zuwa ga ɗan adam, kamar yadda kowane musulmi ya yarda da waɗannan abubuwa guda uku. Sannan kowane irin Kirista a duniya ya yarda da cewa wajibi ne bin iyaye. Don can tun da dama ya ce ni Abdullahi ataniyal kitabu ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan. Kowane irin Kiristan duniya ya yarda da cewa dukkan annabi a duniya a inda Allah ya zaunar da shi mai albarka ne, kamar yadda kowane irin musulmi ya yarda da wannan. Mubarakan aina ma kuntu. Sannan ausani bis salat, ya min wasici ga sallah. Kowane irin Kirista a duniya ya yarda da cewa akwai sallah, sai dai bambanci shine fahimtar ita ya sifar sallah ne. Mun bambanta da Kiristoci ne a wajen fahimtar sifar sallah, ba a wajen cewa ba sallah ba. Kowane irin Kirista na duniya ya yarda da cewa akwai sallah, amma yaya sifar sallah take? Misali, Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo sifar sallah da sifar addu'a. Wa ma kana salatukum indal bait illa muka'an wa tasdiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sallolinsu, sallolin al'umman jahiliya a lokacin da suka je ɗakin Ka'aba, ba abin da suke yi sai dai kuka da wasu addu'o'i da tafukuka, a matsayin waɗannan tafi su ne addu'a. Kaga kenan nan Allah me yake cewa sallah? Abin da yake cewa sallah shine wannan tafi ɗin, shine wannan buka'an kuka an da kuma wannan suruce-suruce da suke. To a nan ne muka bambanta da Kirista. Shi Kirista yana fahimtar cewa sallah ba ita ce wannan sifa da muke da ita ba. Shi yadda yake fahimtar sallah ita ce addu'a. Sannan idan muka koma misali a ayar baya cikin wannan sura, za ka ga Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam lokacin da zai bar al'ummansa ya cewa aka yi fakaraja ala qaumihi min al-mihrab fa ausa ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Shi ma a nan ya ambaci, duk da cewa malamai suna cewa sabbihu bukratan wa ashiyan cewa yayi wasici al'ummansu cewa su dinga yin sallar safe da na yamma. Wasu malaman tafsiri sun ce an ɗora wa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam sallan asubahi ne da na magaruba. A inda mu kuma wato ɓangaren mu na 'yan ɗariƙa muke fahimtar cewa an sabbihu bukuratan wa ashiyan wazifa ne wanda ake da safe kuma a da yamma. Kaga mu da yadda muka fahimta, sannan wasu malaman tafsiri da yadda suka fahimta. Saboda haka kowane irin Kirista ya yarda da cewa akwai sallah, amma mun bambanta da kowane Kirista a wajen sifar sallah. Mu mun karɓi sifar sallah a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan wadda ake yin ta da sujada da ruku'u da karatu. Su kuma sun fahimci cewa sifar sallah ita ce addu'a. Wa zakat, sannan doka ta huɗu ko ta biyar shine zakka. Kowane irin Kirista ya yarda da cewa ana fidda zakka a dukiya, kuma suna fidda zakka a cikin dukiyarsu. Saboda haka mun haɗu a wayannan abubuwa guda biyar. Sannan barran biwalidati, dukkan Kiristan duniya ya yarda da cewa bin mahaifi dole ne. Don a addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine ma idan baka bi mahaifi ba to za ka iya zama ɗan wuta kawai, kamar ridda ce ma a addini.
Na'am.
Walam yaj'al li jabbaran shaqiya. To sannan a doka ta gaba shine a wassalamu alayya yawma wulidtu. Kowane irin Kirista na duniya ya yarda da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ke halitta, shi ke shirya ɗan adam a cikin mahaifa sannan ya kawo shi duniya, ba yanayi ne mai gudanar da shi haka ba. Saboda haka mun haɗu da Kirista a wajen haihuwa da tsarin haihuwa da tsarin halittar Allah wajen kawowa haihuwa. Sannan yawma amutu, da ranar mutuwa. Kowane irin Kirista a duniya ya yarda da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ke matar da ɗan adam a lokacin da ajalinsa ya ƙare. Wa yawma ub'asu hayya. Sannan kowane irin Kirista na duniya ya yarda da cewa akwai ranar tashin alkiyama, yawma ub'asu hayya. Kowane irin Kirista na duniya.
Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ci gaba da cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, ko kuma a ayan ta gaba wanda ma Allah, wanda shi Annabi Isa yake ce musu ma kana lillahi an yattakiza min waladin subhana idza qada amra fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wannan aya ce wadda take nuna Allah ba shi da ɗa. Ba kowane Kirista ne ya yarda da cewa Allah yana da ɗa ba. A wayanda kowane irin Kirista ya yarda da cewa, ba kowanne ne yake yarda da cewa akwai Allah yana da ɗa ba, da yawansu wanda ba su yarda da cewa Allah yana da ɗa ba, ko kuma wanda suke fahimtar cewa yana da ɗa kamar yadda maganan zai zo nan gaba. Sannan idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sannan kowane irin Kirista ya yarda da kaddara, ya yarda da cewa Allah yana kaddara wa mutum abu, abin ya same shi a tun fil azal, wato tun can. Kowane Kirista ya yarda da wannan. Wannan la rabbi wa rabbukum. Sannan kowane irin Kirista na duniya ya yarda da cewa akwai Allah, akwai Allah kuma Allah Ubangiji ne. Sai dai bambanci shine a wasu daga cikinsu suna ganin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake Ubangiji, to akwai kalmomi waɗanda suke nuna kuma kamar yana da ɗa. Misali irin kalman wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Allah ya ce kalmansa ne alqaha ila Maryam. Irin tawilin wannan kalma na kalimatuhu alqaha ila Maryam da kuma ruhun min shi ya kawo maganan wasu ke ganin cewa Allah yana da ɗa. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. To wayannan rukunai wato guda 13, dukkan musulmi da Kirista sun daidaita akan cewa waɗannan abubuwa duna Allah ne, kuma da awan Annabi Isa alaihi salatu wasalam suna kan wannan. Faktalafal ahzabu min baini. Bayan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗi wayannan maganganu, sai ya zama mutanen sun dare. Wasu suka ce Allah ne, wasu suka ce ɗan Allah ne, wasu suka ce mahaifiyarsa Allah ce, wasu kuma daga cikin Yahudawa su hainiya suka ce a'a, ba an same shi ne ma ta wannan ɓangaren ba, a'a ta yi aure ne da Yusufun Najjar wanda shi yake cikin masallacin suka haihu. Sannan wasu daga cikin suka ce ai sihiri ne ma, kalmar da yake faɗan ma sihiri ne. Shi yasa Allah ya ce fa wailul lil ladzina kafaru min mashhad yawmin azim. Duk wanda ya ga wannan rana Annabi Isa yana magana yanzu ya zo bujire, ya bijire yake cewa ai sihiri ne ko wani abu makamancin wannan, Allah madaukakin sarki Allah ya ce ya tanada masa azaba. Saboda haka waɗannan su ne da awan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wannan abubuwa guda 13, wanda kuma dukkan mun daidaita da musulmai da Kirista sun daidaita akan waɗannan abubuwa guda 13, su ne ginshiƙen ainihin addinin da da'awa ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To shin Annabi Isa ya ci gaba da yin magana ne? A daga nan sai ya shiru, bai ci gaba da yin magana ba. Ya ci gaba da zamowa a wajen mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa kuma kamar yadda muka sani tana ƙarƙashin kulawa da renon Annabi Zakariya tun ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kaffala ha Zakariya. Sannan yana kula da su. Lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kai shekara 7, a wannan lokaci abin da ya fara yi shine akwai dutsen da kakansa Imran, shi Imran sufi ne, dama yana hawa dutse, wani dutse ana ce mar Jabalu Afrayim, yana hawa dutse yana ibada. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana tattara kayansa ya je hau wannan dutse yana ibada, ya kafa kema yana yin ibada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya garu Hira ya je ibada. Yana cikin yin haka, yana wannan ibadu, sai gari ya riga ya zama yadda ya zama. Dalili shine gari ya rikice, ainihin masarauta tana tsorace da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan bai fito daga cikin ɓangaren masarauta ba, harcen da yake amfani da shi Arabiya ne, Siryaniya. Sannan ita ko masarauta tana amfani da harshen Latiniya ne. Saboda haka sai ya zama su masarauta sun sa ido wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sun sa masa ido. Saboda haka a su suna ganin kamar ya zo zai rusa wani abu nasu ne, ta tafiyan ta zama haka. Daga nan Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana da shekara 9 sai je karɓi kiwon dabbobi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kiwon dabbobi yana da shekara 8. Sai ya karɓi kiwon dabbobi, tumaki haka, Ya ci gaba da yawo a jeji yana kiwon tumaki. Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin wannan yawo yana bin rigage, yana isar musu da da'awa, yana isar da irin abin da ya kamata a ce ya isar, yana isarwa. A wani lokacin zai dawo, to yakan dawowa kan wannan dutse wanda a nan ne kafa kemansa yake kwana. Don Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato Yesu Almasih, ba shi da gida, ba wani tarihi da ya nuna cewa yana yin gida. To idan muna so mu daidaita tarihi ya tafi mai kyau, sai mun ɗauko Annabi Yahaya. Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, shi mahaifinsa Annabi Zakariya shi ke rainon Maryama. Kuma a sanadin irin abin da ya gani na baiwa da na kyautan Allah a wajen Maryama, a Sayyida Maryama, a wannan dalili ne ya sa ya ma roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi Annabi Yahaya. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, kullama da kala alaiha Zakariyal mihraba wajada indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Idan ya shiga wurinta lokacin da ya kamata, sai je same ta da 'ya'yan itatuwa wanda aka kawo daga aljanna. Wannan ya sa ya ga cewa ya kamata ya roƙi ɗa. Saboda haka wajen roƙon ɗa yake cewa Allah ya bashi ɗan mai ya rithuni wa ya rithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Allah sanya shi na zamo ina da magaji. A gado na farko shine gidan Annabi Yaquba, domin shi baffa ne, shi baffa ne na ita Maryama, wato yana daga cikin baffannunta. Shi Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam yana cikin baffannunta. Saboda haka yana so Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ɗa, wannan ɗa sai ya zamo ɗa ne wanda zai gaji abin da ya bari. To tsakanin Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam da Sayyidi Yesu Almasih wata 6 ne, wata 6 ne tsakaninsu. Saboda haka wato shi annabi sun yi kaman da awata ne, da wata su ta zama kaman tare suka yi. Bayan shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana jeji, shi ma Annabi Zakariya ya zo. Sai dai akwai bambance-bambance tsakanin da'awan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da na Annabi Haya alaihi salatu wassalam. Wannan kuma shine darasi wanda za mu shiga gaba idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.